A gaskiya a rayuwata ban taɓa ganin halitta mai mugun kyau irin wannan ba gaskiya. Zuciya ta kwata bari ke in ka zuwa kai gaskiya ya sami ki gaskiya. Yanzu salamu alaikum.
Alaikum salam.
Tsarin ki yayi tun da kitin nan goki na ji gaba da ki shiga raina ma.
So,
Saboda zan iya cewa tun da ke a rayuwata ban taɓa ganin halitta irin ki ba gaskiya. Na yi ƙoƙarin hana zuciyata ta haƙura ta kasa ƙwaƙuri sun same ki, amma ta ce ina ya kamata in zo in faɗa miki cikin zuciyarta.
Da dai za ka daure ka ba ma kanka taimako, ka ba wa zuciyarka kuma haƙuri, domin ba za ka samu abin da kake nema da ka ji ko.
Haba baiwa Allah, so ba aka ce miki ba wai ƙiyayya ba. Domin Allah ki san duk mutumin ya san ki ba laifi ya haka ɗin ba.
Na san ba laifi ba ne, kuma na san laifin zuciya ne. Sai ya sa na gaya maka ka ba wa zuciyarka haƙuri kamar yadda ta so ka zo ka same ni. Ban cuce ka ba, haƙuri na baka. Tun ina baka haƙuri ka ji kafin in koma rashin baka haƙuri.
So ba aka ce kuma so ba ƙiyayya ba. Ban taɓa ji an ce so ya juya kuma ƙiyayya ba. Ki tausaya mutumin da ya ce ya san ki ita zuciya ba ta da ƙashi.
Ka gama faɗin abin da za ka faɗi? To ko da me za ka faɗi? Ka ga duk maganar da kai ka zauna. Don haka ka ja please ka runguma sorry. Ka koma hanyar da ka fito tun da na kawo za ka samu wacce kake so. Amma ni ba wannan magana. Ka ja please ka runguma sorry, don haka ba san ka zan ba. Ka gani? Na wuce sai an jima.
Da yawa idan muka ce ta ya so ke shiga tsakanin masoya, so wani abu ne wanda halittacce, ita so halittaccen abu ne. A cikin sakan so yakan gitta a tsakanin namiji da mace.